Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana halartar saukar waɗannan ‘ya'ya namu. Kuma duk wanda ya saurari karatun ɗaliba da ta yi karatu, lallai zai yabawa wato mustawa na karantarwa na wannan makaranta. Muna roƙon Allah ya sa karatun na tsoron Allah ne, kuma da malamansu da iyayensu da duk waɗanda suka taimaka musu suka kawo wannan marhala, Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda mun tabbatar a riga an karantar da ku a makarantar Islamiyya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin ingantacce, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mafi alkhairin ku wanda ya karanci Alqur'ani ya karantar da shi. Mune muku murna da kuka samu wannan sauka. Waɗanda suka yi hadda, mune muku murna. Dama Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yassare Ƙur'ani ga mahaddata. Amma nasiha guda ɗaya wacce duk wanda ya haddar Ƙur'ani ya santa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ita hadda idan ba a tsaya ana muraja'a an riƙe ta ba, yanzu mutum sai ya lalube ta ya rasa. Aka bar muraja'a mako ɗaya, sai an yi wata ɗaya kafin a dawo da abin da aka rasa. Muna fata musamman waɗanda suka yi hadda za su riƙe, su yawaita karatun Ƙur'ani, su yawaita muraja'a, su yawaita amfani da shi a cikin sallah, da roƙon Allah ya ba ku ikon riƙe shi har ƙarshen rayuwarku. Duk abin da muke nema a rayuwarmu yana cikin Alƙur'ani. Kuma duk abubuwan da suka dame mu muke neman waraka, da abin da muke nema na jin ƙai daga wajen Allah, za mu same shi a cikin Alƙur'ani. Allah yana cewa, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin."
Min maulaya.
Wa la yazidu zalimina illa khasara. Muna roƙon Allah albarkacin Alƙur'ani, duk abin da ya dami al'ummar wannan ƙasa tamu ta Kano, Allah ya yi mana. Duk ciwon da yake jikinmu, Allah ya warkar da shi. Duk tsananin da muke ciki, Allah ya sauka mana da rahamarsa. Mune muku murna, mune muku fatan alkhairi. Muna godiya ga mai ɗakin gwamna kan wannan gudunmuwa da ta kawo ɗalibai da kuma bawan Allah da ya taimakawa mahaddata, tare da kira ga al'umma gaba ɗaya.
Ga watan Ramadana ya taho, watan da aka sauka da Alƙur'ani a ciki. Mu yi amfani da wannan dama mu tsananta addu'a. Addu'a ga ƙasarmu, addu'a ta ƙasarmu ta Kano. Allah ya kare ta, Allah ya dawo mata da arzikinta.
Amin.
Kullum muna faɗa, kamar yadda Larabawa suke cewa, kullu dhi ni'matin mahsud. Duk wanda Allah ya wa ni'ima yana da hassada. Garin nan namu na Kano an daɗe ana masa hassada. Attajiranmu so ake a karya su. Muna da attajiri ɗan Kano wanda ya gina matatar mai, amma a sayar masa da man ma ya zama tashin hankali don kada ya yi nasara. Muna da man a ƙasar, amma sai ya siyo daga waje. Malamanmu so ake a raba kansu. Masarautarmu so ake a durƙusar da ita. Gwamnatinmu so ake a karya ta. Duk wannan ba wani abin damuwa ba ne idan muka ci gaba da riƙo da wannan littafi, muka ci gaba da riƙo da ƙaunar da muke wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda a baya aka yi ta ƙoƙarin a yi wannan, Allah bai ba da nasara ba. Muna da yaƙini albarkacin addu'o'in magabata da abin da ake a ƙasar nan a yanzu na karatun Ƙur'ani da addu'a, Allah zai kare wannan gari kamar yadda ya kare Alƙur'aninsa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Duk wanda yake neman Kano da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsa.
Amin. Ƙara ma lafiya. Amin.
Duk wanda yake neman Kano da sharri, Allah mai da sharrin kansa.
Amin.
Allah ya kare mana addininmu da imaninmu.
Amin.
Allah ya nuna mana wannan wata na Ramadana, ya ba mu ikon azumtarsa, ya nuna mana kewayowarsa shekara bayan shekara a cikin imani da lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allah daɗa maka lafiya, Zulnurai.